Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 7 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ta tabbata cewar yanzu mun samu jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su dangana wasan ƙarshe, ko in ce da suka dangana wasan ƙarshe yanzu kan ma na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. An riga an shimfiɗa jan kafet yanzu. Ƙwarai ku da gaske, jerin ƙungiyoyin guda biyu sun taka sun dangana birnin Budapest ta ƙasar Hungary domin tunkarar junansu a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a ƙarshen wannan wata na Mayu da muke ciki. Kakan wasan ma ta kammala gabaki ɗaya. Kakan wasan ta kammala. Dole za mu ɗaure karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Bayern Munich, wanda Bayern ta yi adabo da wannan gasa a filin wasanta a gaban magoya bayan ta ƙwarai da gaske. Duk da ba su sha kashi ba a wasan, amma dai sun taka rawa iya rawar da za su iya taka, sai dai PSG ta taka rawan da ya fi nasu, shi yasa ta dangana wannan wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru a wannan karan ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai a wannan wurin. Dole mu da za mu dube su. Kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ana tafiya ne rikici yana ƙaruwa a sansanin Madrid na ga maka. An sake ba hamata iska ne yanzu kuma du. Ina ga ma gaskiya, bayan su Rudiger sun yi nasu da shi da Carreras, bayan Mbappe ya yi nasa ruge-rugen a shari'ar shi da ɗaya daga cikin masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, shi ma Dani Ceballos sun yi nasa shi da Arbeloa. Yanzu an sake wata sabuwa. Aurelien Tchouameni da shi da Federico Valverde da zafi-zafinta a ranar Laraban da ta gabata. Za ka samu cikakken bayani kan yadda wannan rikici ya kasance tsakanin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a sansanin atisaye ko shakka babu. Ana shirye-shiryen tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Za mu ji shirye-shiryen Barcelona ita ma na tunkarar wannan wasa ƙwarai da gaske a ranar Lahadi mai zuwa ko shakka babu. Tare da yunƙurin ƙungiyar na inganta tawaga da kuma sabunta kontragin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick a daidai wannan gabar. Za mu ɗauki duka waɗannan bayanan. Muna ɗauke da kalaman Emmanuel Adebayo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City, dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk za ka ji waɗannan bayanan. Za mu karkare bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda tuni bayan dawowar gasar cin kofin zakaru har ta fara samun kamfanonuwa da suka shigo domin wato zuba hannun jarinsu a cikin Manchester United ɗin don a yi musu tallace-tallace ko shakka babu. Za ka ji ba'asi daga bakin Amad Diallo kan lamarin sabon mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United, duka a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Insha Allahu za ka ji dukkan waɗannan bayanan. Tunda ai abin da muka ƙware a kai kenan a wannan shafin, samun sahihan bayanai ziryan dangane da daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa ko shakka babu. Bayanai ne ziryan za ka same su kuma sahihai cikin kwanciyar hankali. Ina gaya ma gaskiya. To, a daidai wannan gaɓar dole ne faifan bidiyon zai fara taɓa alli ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wacce yanzu ta bi sahun Arsenal wajen dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a birnin wato Budapest ta ƙasar Hungary. PSG ta samu nasara, ko in ce ta samu nasara a jimillar ƙwallaye gida da waje da ci wato 5-6. Ƙwarai ku da gaske, nasarar da suka samu kenan. Kuma abin da ya taimake su, ƙwallon da suka zira da wuri tun ma kafin a je ko ina a cikin wannan wasan gabaki ɗaya. Cikin hanzari kafin ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin ta farga, PSG suka zira ƙwallo. Abin da suka kenan. Na ga maka, Paris Saint-Germain sun shammaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne kawai. Zafi zafi, ko in ce sun sammaci Bayern Munich kai. Zafi zafin ta kawai ake dukan ƙarfe, da zafi zafin suka daki wannan ƙarfen kuma suka zira ƙwallo. Ka duba yadda suka musu ƙwallon cika a biti wannan rabe sunan shi Fabian Ruiz ɗin nan shege ne. Fabian Ruiz ba ƙaramin matsiyaci ba ne na ga maka. Sun taɓa ƙwallon tab tab baka ƙwallo, fasin da suka yi ɗaya, biyu, uku, na huɗun ɗan wasa Fabian Ruiz ya sallami Kvaratskhelia, wanda shine abin da ya wargaza ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich gaba ɗaya. Ɗan ƙwallo masu hatsari haka suke, ƙwallo ɗaya kawai zai bayar, gaba ɗaya ya rusa duk wani shiri da kuka zo da shi cikin wannan kara. Kuma shine abin da Fabian Ruiz ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin a wannan ƙwallo da ya bayar ko shakka babu Kvaratskhelia ya fita. Dan tuntuɓe kaɗan da mai sunan shi Upamecano, shi kenan an manta da shi, an bar Konrad Laimer da shi da Kvaratskhelia, Ousmane Dembele kuma ya shiro lissafinsa. Kvaratskhelia ya ga abin da ya gani.
Haɗo ta kawai ba tare da ɓata lokaci ba, ƙungiyarsa ta shiga gaba a cikin wannan kara kenan. Wallahi na ga maka. To daga wannan lokacin na yi tunanin to yanzu kan fa an riga an iso wurin, lokaci ya zo da za a ci gaba da yin ba ta kashi kamar da muka gani a wasan farko. Amma PSG ta zo da nata lissafin cikin wannan kara. Lissafin ta shine dama ta zira wannan ƙwallon wurin. Dan ka sani in dai baka gidanka, to ya kamata kai abin da zaka nutsar da magoya bayan da suke wannan filin wasan da suka fito goyon bayan ƙungiyar su. Wannan ƙwallon da Usman Dembele zira shine abin da ya nutsar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan, shikenan sai aka samu kwanciyar hankali. Su kuma PSG suka ce to muna da ƙwallo biyu a gaban ku yanzu, in kun iya ku ci mu, shikenan. Suka zo kawai suka tare gidansu. Ƙwallon ma sun bar ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan ta mallaki ƙwallon gabaki ɗaya, saboda sun san kuma menene su sun yarda da kansu wajen tare gidan ko shakka babu. Wallahi na gama kuma sun burge ni saboda sun gwada wa duniya cewa ba wai zira ƙwallon a raga suka iya ba, sun gwada wa duniya cewa ba wai kwanciya a gidan ba ne kawai abin da suka iya ba, kuma sun iya ababe daban-daban kuma suna da nagartan da za su iya samun nasarori a wasanni ta hanyoyi daban-daban. Abin da zai burge ka shine a lokacin da PSG take da ƙwallo ko a lokacin da ta yanke hukunci wajen mallakar ƙwallo a wasanni, hukunci za ka sha. A lokacin da suka yanke hukuncin baka ƙwallo, ka riƙe ƙwallon ka mamaye wasan gabaki ɗaya, ka ba su ƙofa ɗaya ka gani, sai su zura ƙwallo a ragarka su barka da aiki cikin kwanciyar hankali. Kuma kaga 'yan wasan su na gaban nan ba ƙaramin hatsari suke da shi ba. Ina iya cewar mutum shida kawai na gaba, tunda gefe da gefe akwai mutum huɗu, ga lamba 9 yana nan, sai kuma lamba 10 su gaba ɗaya, mutum shida kenan, mutum shida. Wannan mutum shidan ka ji tsoron su, yanayin da suke sauya gurabe lokacin da ake taka wasa, yanayin da suke da hatsarin ɗaukar ƙwallo su tafi da ita, yanayin santsin da suke da shi a duk lokutan da suke kan ƙwallo, yanayin lissafin su na zura ƙwallo a raga a kodayaushe abu ne wanda idan ka gani kawai sai ka ji sun burge ka, saboda irin rawar da suke takawa rawa ne da suke ƙoƙari a kodayaushe na ganin sun ƙayatar da magoya bayan su. A cikin waɗannan 'yan wasan gaban duka sai ka yi tunani ka ce to wai waye ne ma za ka zauna ka yi nazarin dakatar da shi a cikin irin waɗannan wasanni idan ka tunkara? Kvaratskhelia ɗan banza, wannan yaron ba ƙaramin matsiyaci ba ne. Muna kallo da kawuna ɗan Arsenal ko da babbana kai ɗan Arsenal, yana kallon wasa, yana kallon wasa, ya ce kai gaskiya Kvaratskhelia nan akwai rikici. Na ce ahab, ai kuna ganin kamar kun ci kofin ne yanzu ko? Na ce masa to ba a ma fara komai ba tukuna, ba a fara ba, musamman idan PSG suka fito. Sai ku gashi PSG ya tabbata cewa tikitin yana hannunsu. In dai har ka zo da niyyar tare gida, ka tunkari waɗannan yaran na PSG masu shegen santsi, 'yan wasan su na gaban nan masu shegen lissafi, Kvaratskhelia, Desire Doue, kaga idan ransa ya ɓaci shi ma yadda yake ɗaukar ƙwallo ya tafi da ita. Sai abin da hali kawai a cikin waɗannan wasanni da Arsenal za ta fafata, ko a cikin wannan wasan da Arsenal za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Amma akwai rikici ba, akwai rikici na ga maka. A wannan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ɗan wasan ta na tsakiya Fabian Ruiz, Joao Neves da Vitinha sun yi aiki tuƙuru tare da tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern kai tabbas ta fuskanci ƙalubale sosai a cikin wannan wasan ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske sun bar musu ƙwallon ma, amma ba su bar su da guraben da za su iya zira ƙwallo ba. Ka san abin da PSG suka burge ni shi kenan wannan kara, yanda suka tara gidansu, irin ku ci mu idan kun iya ɗin nan kawai abin da suka musu kenan. Sun tare gidan gaba ɗaya, ba wani ƙofa da zaka iya gani ta wani wuri da zaka iya cewa gashi a nan za ku zira ƙwallo a raga. Sosai ma kuwa. Kuma a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan ko a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan, Arsenal ta tabbatar da cewa ita ce ƙungiyar da take taka rawar gani akai-akai, tana samun nasarori kuma ba a doke ta ba har yanzu. Ita ko PSG wannan gara da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ya tabbatar mana da cewa ita ce ƙungiyar da duk gasar cin kofin zakaru ba wata ƙungiya da take da cikakken tawaga irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A wani lokaci fa idan ka lura za ka ga mutum 9 zuwa 10 suke da shi wanda suke bayan ƙwallo suna jira a zo a wuce su a je a zura ƙwallo a ragan idan an iya. Wallahi na ga maka Olise kamar an ɗauke wuta, Luis Diaz zai gama guje-gujensa ba zai ga ƙofar da zai zura ƙwallon ba ma. Har ne da bala'i sai da ya samo ƙofar da ya taɓa zare a cikin wannan wasan kafin aka samu kwanciyar hankali. Ƙwarai ku da gaske, shi yasa nace maka PSG sun nuna mana cewa za su iya samun nasarori ta hanyoyi daban-daban a cikin wasannin da suke takawa. Sun nuna wannan karar a fili a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Bayern Munich. Amma na ga maka rikici bai ƙare ba tukuna, tsuguna bata ƙare ba tukuna. Ɗan wasan su da Arsenal a nan ne za a kwashi ɗan kallo ƙwarai da gaske, inda ka sani wasa ne da duka jerin ƙungiyoyin guda biyu za su fito neman sa 100%. Birnin Budapest ta ƙasar me ta ƙasar Hungary, a nan ne za a fafata wannan wasa a daidai wannan lokaci ko shakka babu.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a daidai wannan gaɓar, mai horas da ita Luis Enrique ya bayyana matuƙar jin daɗinsa 100% saboda rawar da ƙungiyarsa ta taka, inda ya bayyana cewar sun ji daɗi yanzu haka da suka samu tikitin danganawa wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru cikin kakan wasa biyu a jere. Ke za su fita da aniyar lashe kofin ne kuma du a ranar 30 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya, kamar yadda mai horas sun yi bayani ƙwarai da gaske. Akwai muhawara da ake tafka har yanzu dangane da maganar bugun da kai mai tsaron gida da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern suke ganin cewa ba a kyauta musu ba ko na minti guda dangane da wannan al'amari, ƙwallo da ta bugi hannun ɗan wasa Joao Neves na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da muna kallon wasan na ce to in dai har ba a ba da wannan bugun da kai mai tsaron gidan ba, akwai rashin adalci. Me yasa haka? Makon da ya gabata mun kalli ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern lamba ukun su, ɗan wasa wato Alphonso Davies, da ƙwallo sai da ta bugi jikinsa ba kafin ta bugi hannunsa, wanda mun bayyana cewar doka da tsarin ƙwallo da aka rubuta, idan har ƙwallo ta bugi jikinka ta wani wuri kafin ta taɓa hannunka, ba ma bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, ba kuma wani laifi ba ne ko na minti guda. Ƙwarai kuwa, haka tsarin yake, haka dokar take. Amma aka ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida na wato Alphonso Davies, ƙungiyar ta PSG ta zura ƙwallo a raga. Nace to in dai har za a ba da wancan, me yasa aka hana wannan? Saboda ai hannun Joao Neves, hannunsa a buɗe yake gaba ɗaya. Hannun a buɗe yake, ya buɗe hannunsa ƙarara a fili duka. Shine lissafin, hannunsa a fili yake gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. Na zauna na yi nazari akan abin, na sake kallo. Na kalli hoto, na ga hannun a buɗe yake, hannun ya buɗe, kuma ba wai ya daki daga wajen da rigarsa ta ƙare sama ba ne, a ƙasa ne. Kusan daga idon hannunsa ne zuwa sauran hannun, a nan wannan ƙwallon ta buga. Nace gaskiya ba a yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern adalci ba. Amma idan muka koma littattafan dokoki, daftarin tsare-tsaren na waɗannan gasanni gabaki ɗaya da wasanni da ake taka a duniyar ƙwallon ƙafa, dokar cewa ta yi idan har ɗan wasan da kuke taka wasa a ƙungiya guda ɗaya tare ya bugo ƙwallo ta bugi hannunka, babu laifi a wannan wurin. Nace to kaga doka ta raba wannan musun gaba ɗaya. Alƙalin wasa shine mai gaskiya, shine ya tafiyar da hukuncin yadda yake rubuce a littattafan dokoki da tsare-tsare a daftarin waɗannan gasanni na hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. Abin da dokar ta ce kenan, idan har ɗan uwanka wanda kuke takawa ƙungiya guda ɗaya wasa tare ya bugo ƙwallo ta bugi hannunka, to babu wani laifi a wannan wurin. An ce babu shi. Nace to shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ba wani dogon zance, yanzu mun fahimci tsarin da dokar gaba ɗaya. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ba su da wani zance na maganar bugun da kai sai mai tsaron gida. Amma duk da haka sun sha wuya na alƙalin wasan nan fa. Billahi lazi na ga maka, duk wani ƙwallo da aka fita kashi 50-50, billahi lazi ƙwallon PSG ne. Kuma akwai laifukan da idan aka tafka zama sai ka rasa yaya aka yi ma ya zama da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ne take da mallakin wannan ƙwallon, wato PSG ka abubuwan take da mallakin wannan ƙwallon ba Bayern ɗin ba. Abin sai baka mamaki. Akwai wani ƙwallo da Luis Diaz ya je ya doki menene sunan shi Beraldo dan ya faɗi. Aka ma bashi katin gargaɗi. Na ce to idan ka hura ba na saba katin gargaɗin da me dan ya bin dan yayi magana. Wallahi na ga maka alƙalin wasan dai ba laifi gaskiya, ba da rinjaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan wasan. Amma bayani na gaskiya shine wannan ƙorafin bugun da kai mai tsaron gida da ake ta tafka muhawara akai ba bugun da kai mai tsaron gida ba ne. Saboda abin da doka da tsarin ƙwallo ya faɗa daban da abin da mu muke tunanin cewar ya kamata a yi a wannan wuri, ko shakka babu. Shine kawai bayanin a taƙaice a daidai wannan lokaci dangane da wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta samu nasarar doke Bayern ɗin a daidai lokacin da ta shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Akwai ɗiban 'yan kallo wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Akwai ɗiban 'yan kallo na ga maka. Tuni tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin Arsene Wenger ya yi bayani dangane da tikitin da suka samu na dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Dan ya bayyana cewar Arsenal sai da ta yi dakon sama da shekara 20 kafin ta samu wannan tikiti na komawa wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Yake sun dawo kuma a wannan lokacin ya kamata su dawo da kofin na gida gaba ɗaya, kamar yadda Arsene Wenger ya bayyana. Sosai ma kuwa yake kofin yanzu ya kamata ya dawo filin wasa na Emirates ne a cewar Arsene Wenger a daidai wannan lokaci. Yake yanzu lokaci yayi da ya kamata su ƙarasa wannan aikin gabaki ɗaya na mallakar wannan kofi karo na farko. Yace gaskiya ne, kana da gaskiya Arsene Wenger, ya kamata su dage kamar yadda su ma PSG kakan da ta gabata suka samu damar su suka yi bala'i tare da lashe wannan kofin. Arsenal ita ma ga damar ta a hannunta, su dage kawai.
Karo na farko kai ma ka dakatar da duk wani hayaniya na maganar lashe gasar cin kofin zakarun, a ɗan samu nutsuwa na ɗan takaitaccen lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Amma 'yan adawa za su ce za a dame su, wani lokaci haƙuri ake yi ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakar wasan babu wata ƙungiya da ta kai ta ɗiban kuɗaɗe daga wasannin da ta taka, gasar cin kofin zakaru da ma sauran gasanni gabaki ɗaya. Dan yanzu haka akwai tabbacin fam miliyan 120 a asusunsu, wanda waɗannan kuɗaɗe ne daga gasar cin kofin zakaru. Fam miliyan 120 ya shiga asusu, tabbas wannan aljihun su yake. Bayanai sun tabbata wannan an riga an wuce wajen ma gaba ɗaya. Aljihu yake wannan kuɗin. To idan ka lashe kofin ma kana da tabbacin za ka samu wata fam miliyan 100 cikin kwanciyar hankali. Idan ka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shi ma aƙalla ba a ƙasar ba ɗarin nan za ka same ta. Ka gana zancen wani fam miliyan 300 ne fa. To duk da haka rahotannin sun ce Arsenal lissafin ta shine ta ma cefanar da wasu 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa domin ta buɗe kanta ƙofar da za ta inganta tawagar da cikin kwanciyar hankali a kakan wato a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan sun yi imanin cewa ba za su iya sake kashe fam miliyan 267 kamar da suka yi a kasuwar da ta gabata wajen inganta tawaga ba. To don haka dole za a sallamar da wasu, za a sallamar da wasu saboda a samu daidaito akan littafi na maganar 'yan ƙwallo da aka kawo da waɗanda aka sayar, kamar da rahotannin suka bayyana. Nace ai ku ba Chelsea ba ne. Da Chelsea ne suka samu irin wannan kofin ina gama sai sun sai kowa da kowa. Wallahi na gama kowa da kowa za su ce fano kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba ma ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Arsenal a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa har ma da wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, wanda tuni magoya bayan ƙungiyar suka shiga shirye-shiryen tunkarar wannan wasa a ranar wato 30 ga watan Mayu. Akwai wani ɗan Arsenal da ya kira ni, wai ya saka kayan Arsenal ya shiga Government House na Kaduna. Yana shirin fitowa yana so zai gani, nace masa kar ma ya zo. A to yayi zaman sa kawai a gida, ba ma sai mun haɗu ba. Yawwa, idan na kira shi ma wayansa a kashe, nace to ya da gwanda haka ba ya ma fi. A to ya ma fi. Yanzu Arsenal ɗin an bayyana cewa sun shirya domin ganin cewar sun yi bikin lashe kofunansu a ƙarshen wannan kakan wasan a ranar 31 ga watan Mayu. Nace kar fa ku fara shirin da ba za ku iya ƙarasawa ba. Ka san wani lokaci ba zuwa wasan ƙarshe ba, lashe kofunan. Wallahi na ga maka lashe kofunan rikici ne. Yana wasa ɗaya yana iya sauya ƙarshen kakanka gaba ɗaya. Kaga yanzu irin sun saito kan harka ko suna ganin lissafi yana tafiya yana tafiya yana tafiya. To idan ba su ba a hankali ba, in lissafin ya zo kwaɓe duk wannan hayaniyar shiru za a yi. Kuma kakan tana iya ƙirƙirowa a matsayin kakan da ba su taɓa yin irin ta ba. Lashe gasar cin kofin zakaru da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa guda. Arsenal ba su taɓa irin wannan ba. Amma da alama wannan karan sun ɗauki hanya. Za mu jira mu gani. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Emmanuel Adebayo ya bayyana cewa idan aka tambaye shi yanzu haka zai tabbatar maka da cewar yana so ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe, afuwan ba haka ya faɗa ba. Emmanuel Adebayo ɗin, bari in koma baya. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City ya bayyana cewa idan aka tambaye shi a yau zai ce maka har yanzu yana da kusan yana tunanin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce za ta lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce amma zai so Arsenal su lashe kofin. Ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna da ɓangaren tsaron baya mai kyau. Eh sosai mako ce suna da ɓangaren tsaron baya mai kyau, ce amma sai sun lashe wasannin su guda uku na gaba kafin su yi ne su samu nasarar lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yace barin maki da City ta a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, tabbas za su farfaɗo kuma za su da ƙarfin su domin ganin cewar sun yaƙi neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za su yi dukkan mai yiwuwa, za su iya abin da za su iya da mai horaswansu mai cikakken nagarta domin ganin cewa sun lashe sauran wasannin su gabaki ɗaya kuma su yi dakon Arsenal ta yi ɓarin maki. Yace abin ba zai sauƙi ba ko na minti guda. Amma yana fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila saboda sun ɗauki lokaci suna aiki domin ganin cewa sun lashe wannan kofi a ƙarshe gaba ɗaya. Yace to ai matsalar ƙwallo kenan, ita babu adalci a cikinta, amma fa in ka san wani abu, idan dai kai aiki da yaƙinin ka na cimma wani abu a duniyar ƙwallo, a ranar sai ka cin masa. Ni zan gaya maka wannan abun, sai ka cin masa, sai dai baka aikin ba. Za ka sha wahala wani lokacin, kai ta zuwa kana gwagwarmaya, kai ta zuwa ana doke ka, kai ta zuwa kana shan wuya, akwai ranar da tabbas sai rabon ka ya rantse. Dole ne, sai dai baka aikin da gaske ba. Ga su PSG wani wahala ne ba su sha ba, amma gashi yanzu cikin sauƙi sun sake dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakara. Me wuyan wani lokaci kai ɗaya ne ma.
Kana yin ɗaya shikenan ka wangale ƙofa, sai inda ƙarfin ka ya ƙare kawai. Za mu jira mu gani yadda al'amuran za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙarshen wannan kakan wasan, ko shakka babu. Sai dai yanzu bari mu je Madrid tukuna. Alhajin Allah, mu je Madrid, akwai rikici a Madrid na gaya maka, billahi lazi. Bara mu je mu gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa, kasan akwai saƙon da Yahaya Muhammad ya turo, saboda saƙon bai shafi gasar cin kofin zakaru ba ne muka bar shi. Yawa sai da muka zo Madrid, saboda rikicin Madrid ai sai ana shan ruwa yanzu. Tsakani da Allah, rikicin da yake cikin sansanin Real Madrid ba, billahi lazi sai da ruwa, in ba haka ba abin ba zai yi ba. Saboda rikicin da yawa, in kana duba bayani sai kana yi kana shan ruwa, kana yi kana tunani, kana yi kana lissafi, ka ɗauko wani bayanin a can ka duba shi ka gani, ka tantance shi tare da tabbatar da cewa gaskiya ne kafin ka ɗora. To dole sai da ruwan sanyi. A to don haka yanzu sauran ruwan sanyi na ne da ban sha ba zan ci gaba da sha. Yawa saboda bayanin Madrid na ga maka yanzu da yawa, kuma bayanin rikici ne da yawa a cikinsa. Da ma sun mai da ƙungiyar kawai an buɗe filin dambe kawai a mai da shi, wallahi ina ga abin da zai fi kenan. Bari ka ji yanzu. Aurelien Tchouameni da shi da Federico Valverde 'yan wasa ne guda biyu wanda aka bayyana cewar sun cure a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin kwanaki 4 kafin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Bayanan sun tabbatar da cewa ainihin yaƙin ta faro ne a ƙarshen atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ranar wato ranar Laraban da ta gabata. Daga wannan ƙarshen atisayen suka ɗauki yaƙin suka dangana da shi ɗakin canja kaya. An ce saura kiris, saura kiris 'yan wasan su ba hamata iska, amma an yi ta tafka muhawara, kowa na faɗa, ɗan uwansa yana faɗa. An ce sun tunkari junansu ma an zo gab da gab aka ture-ture, amma ba a ba hamata iska ba. Aka ci gaba da muhawara, aka ce a tarihin wato sansanin atisayen Real Madrid Valdebebas ba a taɓa ganin hayaniyar da ta ɗauki ɗumi irin wannan ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Sosai ma kuwa, wanda wannan ya ƙara baka tabbaci na rarrabuwan kawuna da ke cikin sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid da ma ƙungiyar gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Rahotannin sun ce akwai 'yan wasa da dama wanda ba sa magana da 'yan uwansu, kowa yana da nasa ƙungiyar, baya kula 'yan ƙungiyar wannan, baya kula 'yan ƙungiyar wancan, yana zaman kansa ne kawai, wani ma babu ruwansa da kowa a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, duk dai kamar da rahotanni suka bayyana. Wasu ma an ce har mutum shida ko kula mai horaswa Alvaro Arbeloa ba sa yi a halin yanzu kan yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sa nake maka kawai su buɗe filin dambe, kawai saka sunan Madrid ya zama filin damben shikenan. Saboda wannan menene tsakani da Allah me haka? Kawai ku zo ku yi ta dambe? In baka manta ba mun yi bayani dangane da na Antonio Rudiger. Yanzu an samu ƙarin haske saboda Alvaro Carreras ya ba mu tabbacin cewar an samu wannan takun saka tsakaninsa da Antonio Rudiger. Bai dai ce shi da Antonio Rudiger sun yi hayaniya ba, amma ya ce akwai matsala da ta faru tabbas kuma sun shawo kanta sun shirya. To rahoton cewa ma ɗan wasa Antonio Rudiger an kai matakin da sai da ya mari Alvaro Carreras kan wannan muhawarar da suka tafka a watan Fabrairu. Sai da ya tafka masa mari. Wanda an bayyana cewar wannan abin ya faru ne kwana ɗaya kacal bayan wani ɗan taƙaitaccen ƙwarya-ƙwaryen wato zama da aka yi walima na cin abinci domin taka rawar gani a sauran kakar wasa ta bana da rage, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to fi sabilillahi bai haka tsakani da Allah. Wannan ya mari wannan, wannan ya yaƙi da wannan, Mbappe shi ma ya yi nasa da menene sunansa masu horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, Rudiger ya yi nasa, Carreras da nasa, menene sunan shi Carvajal da nasa da Arbeloa, Kylian Mbappe yana da nasa da Arbeloa, yana da nasa da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, shi ma karan kansa Dani Carvajal. Duk dai kowa yana da nasa, har da Ceballos duk ka ji ba. Rikici kawai, wannan ya ɗauki wannan ya mai da shi abokin, haka ake ƙwallo fi sabilillahi, haka ake ƙwallo tsakani da Allah. Haba da Allah. Na gaya maka ina karanta abin har mamaki yake bani, nake wannan yanzu ƙungiya ne da suke ƙoƙari na ganin sun buga wasa mai mahimmanci da ya kamata a ce sun mai da hankalin kare mutuncinsu, amma ka ji irin abubuwan da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar. Abin har babu daɗin ji ko na minti guda. Babu daɗin ji ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Abin da kawai sai a hankali ne gabaki ɗaya. Wallahi na gaya maka an rarraba kawuna, wannan ya kama wannan, wannan duk dai abubuwan gasu nan babu daɗin ji ko na minti guda. Ko matsalar shine babu wani babban ɗan ƙwallo a ɗakin canja kayan da zai iya tashi ya tsaya ya ce musu kai dukanku ba ku da hankali, mahaukata ne ku, ku nutsu. An rasa mutum ɗaya da zai yi haka. Shi yasa lokacin da Toni Kroos da shi da Luka Modric suka bar wannan tawaga ba a samu ƙwararren ɗan ƙwallo guda ɗaya da zai mai gurbin su ba, muka ta bayani wannan ma mun fi mai da hankali kan filin wasa. Amma dama Real Madrid ƙungiya ce wacce take da jagorori iri-iri kala-kala.
A ce daga Sergio Ramos an dawo an bar su, a ce tun daga su Cristiano Ronaldo ma afuwa. An ce an yi su Cristiano Ronaldo suka zo suka tafi, su Toni Kroos suka zo suka yi nasu, shi da su Sergio Ramos a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid duka da su Luka Modric, yanzu sun ba da wuri. To matsalan shine manyan yanzu suke faɗa. Ɗan wasa Dani Carvajal yana da nasa rikicin da 'yan wasa, yana da nasa rikicin da mai horaswa Alvaro Arbeloa. To kuma shi ne ya kamata ya zama kaftin ɗin ƙungiyar ba. Federico Valverde mataimakin kaftin ne, kaga shi ne a filin atisaye suke fafatawa tare da Aurelien Tchouameni. Antonio Rudiger ya kamata ya zama ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasa ne da suke tsawatar wa yara idan suna hayaniya a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma shi ma da shi ake duk wannan hauragiyar gaba ɗaya. Ba fa dan ana ba a ƙoƙari ya zama da cewa an buɗe ƙofa kowa ya abin da ya ga dama ya hau kan da yake so ba ne, a'a. A nan ne shugabanni suke shigowa. To ina shugabannin suke? Wannan yana nufin babu shugabannin kwata-kwata ne a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka, tunda ba wanda zai iya tsawatar wani. Kowa yana zaman kansa ne, kuma an bayyana cewa akwai rarrabuwan kawuna wanda waɗannan shugabannin su ne suke ka haɗaka ya zama da cewa ana da wannan mu'amala mai kyau tare da wato fahimtar juna a kodayaushe duk lokacin da aka samu irin waɗannan ababen. Gaskiya tawagar Real Madrid abin sai a hankali, abin sai a hankali kawai ina gaya maka. Billahi lazi, Allah ya sauke. Shine kawai abin da za mu ci a halin yanzu. Kylian Mbappe ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shi kuma a nasa ɓangaren an bayyana cewar yanzu haka shi yana dab ne da rasa wasan hamayya na El Clasico, duba da cewar ɗan wasa ne shi wanda yake ci gaba da aiki tuƙuru yanzu haka, la'akari da cewar ana ganin ci gaban da ya samu bai kai a ce ya taka wasa ba tukuna. Gwaje-gwajen da ake sa ran cewar za a yi masa sai a ranar Alhamis ɗin nan ne, kamar yadda rahotannin suka bayyana. An ɗaga kafa ranar Laraba saboda a ba shi dama ya ɗan yi wasu atisaye domin kafar ta ƙara murmurewa kafin a duba ta, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Lamarin Mbappe nan ko, ina so in yi wani bayani akan lamarin Mbappe nan, duk da shi ma an ce yanzu duk kwanakin da ake bayarwa na hutu baya ma hutawa. Sansanin atisaye kullum yake zuwa domin yana son murmurewa akan lokaci tare da tunkarar wannan wasan hamayya na El Clasico. Akwai abin da nake son faɗa a kansa. In ka ga dama ka ɗauki bayanin kai duk abin da kake so da shi. Duk yanda ka ɗauki bayanin haka yake, kuma duk yanda ka ɗauki bayanin ka kai shi nan ya kamata ka kai shi. Duk abin da kai da bayanin tabbas abin da nake so kai da shi kenan. Bari ka ji bayanin. A wasan hamayyar El Clasico guda shida da suka gabata, jerin ƙungiyoyin guda biyu da suka taka wasa, Real Madrid ta zura ƙwallo 11. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zura 26 a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A duka waɗannan ƙwallayen da aka zura, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Kylian Mbappe shi ya fi kowa zura ƙwallo a cikinsu da ƙwallo shida. Ba ma na Madrid ba, tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya. Mbappe yana da ƙwallaye guda shida. Mabiyinsa a tawagar Real Madrid a yawan ƙwallaye a wasan hamayya na El Clasico guda shida nan, ƙwallo ɗaya kacal yake da shi. Barcelona ko tana da Raphinha mai ƙwallo biyar, tana da Lewandowski mai ƙwallo huɗu, tana da Lamine Yamal mai ƙwallo uku, sai 'yan wasa irin su Fermin Lopez, su Jules Kounde duk suna da ƙwallo ɗaya gabaki ɗaya wannan lissafin. Amma Madrid Mbappe ne kaɗai a saman wannan lissafin da ƙwallo shida. Da ƙwallo shida. Ni kuma tambaya na a kodayaushe shine wai me aka kawo Mbappe yi a cikin sansanin Real Madrid? Zira ƙwallo a raga. Lambobinka ga su nan yana da su, ya nuna maka su. Ka ɗauke su kawai ka bashi waje. Shikenan bayanin. Kar ka zo kana gaya min wai shine karfa, shi ya ja ba kwa cin kofi, shine kaza, shine waye. Dama mai ka siyo shi ya zira ƙwallo. Ga su nan a ƙasa. Sauran sai ka tsayar da su ka tambaye su me aka kawo su su yi, me kai, menene abin da kai, ina hujjar cewa kai aikinka kana cin albashinka kana kuma cin guminka. Abin ma ba ma wahala gaba ɗaya. Babu wahala ko na minti guda. Shi yasa nake waɗannan alƙalman ƙididdigan duk yadda kai da su, haka nake so ka ɗauke su. Kuma abin da za ka yi da shi, abin da nake so ka yi da shi kenan. Duk inda ka kai bayanin, inda nake so ka kai bayanin kenan daidai kan lamarin ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Lambobi ne masu magana cikin kwanciyar hankali. In ka ga dama ka ce ƙwallayen ba abin da suka yi, sai in tambaye ka to da ƙwallayen ba su yi komai ba, Mbappe shine ɗan wasan ka na baya? Da ƙwallayen ba su yi komai ba, Mbappe shine mai tsaron raganka? Da ƙwallayen ba su yi komai ba, Mbappe ne mai horar da kai? Da ƙwallayen ba su yi komai ba, Mbappe ne ɗan wasan ka na tsakiya? Lamba 9 ne shi, aikinsa taɓa zare. Ya taɓa maka zare sau 85 a wasanni 100 da ya buga. Ya ba da tallafin zura ƙwallo 11, gudumawar ƙwallo 96 kenan a wasa 100. Haba malam, lambobi idan suka yi magana shiru ake wani lokaci kawai.
Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Mun yi magana kan Rufa'i, ɗan wasa Raphinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, wanda tabbas shi ne na biyu a jadawalin zira ƙwallaye a wasan hamayya na El Clasico tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu kamar yadda ka ji bayani. To shi Raphinha a wasannin da ya buga ɗaiɗai har guda 12 tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yana da nasarori guda tara a cikinsu. Nasarori tara, ko in ce takwas kai afuwan. Ya samu nasarori guda takwas a waɗannan wasanni 12, wanda a tarihin ma na taka wasanni wa Barcelona ya fi tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya fi zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi yasa aka tambaye shi yanzu, to ya ne maganar lafiyanka? Ka shirya tunkarar El Clasico? Raphinha ya ce ya shirya, ya dawo kuma a shirye yake domin tunkarar wannan wasa. Barcelona za ta karɓi baƙuncin Real Madrid ne a filin wasan da a wannan kakar wasan duka wasannin da ta buga ta yi nasarori a cikinsu. Wasa 17 a gida, nasarori 17 a gida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba wani sauran tsoro a zukatan magoya bayan ƙungiyar da 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, saboda inda suka mai da shi kamar wani kwata ne. In dai ka ji ƙarnin jini kawai, to tabbas kwanan ka ya ƙare, kai ma ƙarnin za ka yi nan ba da jima ba a wannan filin wasa nasu na Camp Nou, ko shakka babu, la'akari da waɗannan lambobin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To Barcelona ana iya cewar mahukuntanta sun riga sun rufe lissafi a wannan kakar wasa. Nazarinsu kawai kakan wasa mai zuwa ne yacce abubuwa za su kasance, ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka nuna. To yanzu Barcelona lissafin ta kamar da muke bayani kullum shine cefano sabon ɗan wasan baya ta tsakiyar bahago, cefano sabon lamba tara da kuma ɗan wasan gefe mai zafi tare da kuzari da kuma yaji domin ganin cewar ya barbaɗa shi a idon mutane a kakan wasa mai zuwa. To wannan bayanin a halin yanzu shine yasa Deco babu bacci ma a cikin lissafinsa, aiki yake kawai babu dare babu rana. Ya shiga yin aiki cikin sirri kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma tuni suka gana tare da jami'in Anthony Gordon na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Sun gana da shi domin ganin cewar ya sani menene abin da ake buƙata, ya farashin sa yake, wani irin albashi suke so, shin zai iya taka leda wa Barcelona, yana da aniyar dangana ƙungiyar. Duk waɗannan tambayoyin ya yi su kuma yana da wannan cikakken bayanin a hannunsa. Abin da ake dako kawai shine a sani shin Barcelona za ta yunkura ta cefano wannan ɗan wasa ne ko ba za ta fita neman sa ba a wannan kasuwa. Gane cewar Barcelona akwai kuɗi a hannunsu kenan yanzu. Suna ƙoƙarin cefano su Anthony Gordon nan ba abin tsada ba, ka kashe 60, wallahi na ga maka. Sai ka ta 60. To ka gane Barcelona suna da kaya a hannunsu kenan yanzu. Suna kuma da aniyar kashe kuɗaɗen. Dan Alvarez ɗin nan in za su saye shi sai ya yi ta miliyan 100 ko Osimhen ne ma. Za ka kashe dai ɗan kuɗaɗe masu kauri kafin ka samu lamba tara a wannan kasuwa. Na gana ta maganar su Alexander Sorloth, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ɗin shi ma. Yace ku sai kun sayi ƴan Sifaniya ne. Ku sai Osimhen namu na Najeriya ku gani. Wallahi na ga maka za ku ji daɗin sa. Ba kaɗan ba ba, ba ƙaramin daɗin za ku ji ba. Ɗan ƙwaya ne kawai, in dai har zai kwantar da hankalinsa ya buga muku ƙwallo, magana ya riga da ya ƙare. Magana ya riga da ya ƙare. Yamal ba ƙaramin daɗin aiki zai ji da shi ba. Saboda Osimhen ɗan ƙwallo ne wanda zai sa zuciya buga ma ƙwallo, duk wani yaƙi za a yi shi tare da shi cikin kwanciyar hankali, na ga maka. Kaga daga nan yana zuwa Barcelona mun kuma goyon bayan Barcelona. Kaga Lukman ya buga shirmen sa wasan Atletico da Arsenal ba. Shirmen sa kawai ya buga, billahi lazi. Ni ban taɓa ganin Lukman ma ya taka wata mummunar rawa a ƙwallo irin wannan ba gaskiya. Sosai ma kuwa. To tuni a halin yanzu Pini Zahavi, jami'in mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Robert Lewandowski, ya isa wato birnin Barcelona domin gana da mahukunta kan makomar mutanensa guda biyu wanda suke da igiyar kontragi a sansanin Barcelona. Nake tofa. Yawwa, yanzu abubuwa sun kai matakin da an shiga matakin maganar kontragi ne kawai. Ana so a sani shin ya labarin Flick sabunta kontragin nasa yaushe ne, tunda da alama ya riga ya ƙulla yarjejeniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana so ta san matsayin Robert Lewandowski kan shin za ta yi masa tayi ne ko a'a zai ƙara gaba ne. Duk dai abin da shi jami'in ya je kammala bayani a kai kenan a halin yanzu domin ganin cewar an samu ƙarin haske akan lamarin, kuma ya san menene abin da zai shirya tunkarar yi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, la'akari da cewar yanzu kan fa lokacin ya riga da ya iso. Sosai ma kuwa an riga an zo wajen, an zo wajen kawai, an zo wajen. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Lewandowski, wanda ana ta hasashen cewar shi ma zai fara wasan hamayya ne na El Clasico tare da mai horaswa wato Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ake sa ran cewa shi ma nan ba da jima ba zai.
Zai sabunta kwantiragin tunda ya riga ya sayi mafarkin Barcelona na cewar gasar cin kofin zakaru shine burin a halin yanzu. Yanzu mu dangana sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mu karkare bayanan da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bayan samun tikitin da ta yi na dawowa gasar cin kofin zakaru, tuni kamfanonuwa suka fara zuwa da tayin kuɗaɗe. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa akwai kamfanin da ya zo da tayin fam miliyan 18 a kan teburi na zai ɗauki nauyin rigunan atisayen ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kasan idan ka lura, kakan wasan nan gaba ɗaya atisayen su babu wani kamfani da ke gaban rigansu. Da dai sun rubuta wani wai Tezos ne ko menene, yanzu Betway sun zo. Eh, sun zo suna ƙoƙari na ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United sun kulle yarjejeniyar biyan su kuɗaɗe fam miliyan 18 duk shekara domin ganin cewar sun sanya sunan wannan kamfanin a gaban rigunan su na atisaye. Nake to Man U dai an dawo yanzu, kuɗaɗe sun fara samuwa, kaga ai lissafi yayi kyau kenan, ko ba komai dai gasar cin kofin zakaran nan zai ɗan tallafa musu su ɗan samu na kashewa aljihunsu, domin ganin cewar a ƙarshe ba su yi wato fuskanci ƙalubale kamar yadda Sir Jim Ratcliffe yake ta bayanin cewar za a shiga matakin tashin hankali idan ba a samu wannan tikiti ba. Ƙarya yake ba. Ya saba ƙarya dama. Wallahi yana ƙarya da yawa, matsala da shi kenan. Ƙungiyar ta Manchester United yanzu bayanai sun tabbatar da cewa za ta tsaya tsayin daka akan tsarinta na cefano 'yan wasa daga ƙungiyoyi da ke gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai tsaye za su dinga isar da saƙonni wa ƙungiyoyi cewar suna buƙatar 'yan wasansu. Yawwa, za su gaya maka suna buƙatar ɗan ƙwallonka, kuma babu yanda ka iya, haka nan za ka yi haƙuri. Yawwa, saboda damuwarsu shine su yi cefane a tsakanin ƙungiyoyin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace gaskiya ne, abin da ya kamata kenan, ka ga ɗan ƙwallo mai nagarta ka je ka siyo shi kawai. Shine abin da ya kamata. Kuma in gasar ka ne na cikin gida, musamman idan kana son lashe gasar, sai ka duba ƙananan ƙungiyoyin da duk ka sai 'yan wasan su masu kyau. Wallahi hankalin ka kwance za ka ci kofin, saboda sun san sirrin gasar ai. Yanzu kamar su Bryan Mbeumo nan ne a misali, shi da Matheus Cunha. Dama ba abin da za ku gwada musu, sun riga sun san gasar. Yasa rawar da suke taka ma bai kamata ya zama abin mamaki ba gaba ɗaya. Saboda sun riga sun saba, sun san menene abin da yake gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yasa suka ci gaba daga inda suka tsaya kawai daga jerin ƙungiyoyinsu. A kan da ta gabata Mbeumo ball 20 ya ci ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Matheus Cunha in baka manta ba ya ci 15, su biyu sun sha ƙwallo 45. Manyan ƙwallon 43 suka ci a gasar ajin Premier gaba ɗaya kakan da ta gabata. Ƙari ne mai kyau a tawagar ƙungiyar, kuma ko shakka babu Man U sun gani a ƙwaryan tuwonsu a daidai wannan lokaci, la'akari da irin rawar da waɗannan 'yan wasan suka taka zuwa yanzu. Yasa ban ga laifinsu ba, su tsaya tsayin daka kawai dangane da wannan al'amari gabaki ɗaya. To yanzu a wannan karan Amad Diallo ya bi sahun kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes da Carlos Casemiro da Matheus Cunha domin ganin cewa sun jaddada goyon bayansu na cewa suna so a ba Carrick aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Na ce anya ba Man U ba ne suke cewa 'yan wasan nan su yi bayanin nan ba kuwa? Anya ba Man U ne suke gaya musu ba kuwa? Anya ba Man U ne suke gaya musu ba kuwa? Ko maganar gaskiya shine ko? An dai har maganar gaskiya ne. Wannan bayanin da suke 'yan wasan duka ba sa adalci wa aikin da Man U suke cewa suna yi yanzu haka, da tantance masu horaswa, da zaɓen mai horaswan da ya dace domin ganin cewa sun kashi ya zo ya horas da 'yan wasan ƙungiyar. Saboda kowa idan ya ji wannan bayanin zai ce 'yan wasan ba sa suna, ga wanda suke so kawai a bashi aiki shikenan. Allah kuwa ba sa adalcin wannan lissafin, kamar yadda manya kullum yake ƙoƙarin kare su, yana cewar wai ba za su ji daɗi ba 'yan ƙwallon da Carrick idan yanzu aka ce Man U ta shiga zawarcin wani mai horaswa ko tana tattauna da shi, lissafin yana iya kwacewa. To haka zalika su ma sauran masu horaswa idan suka ji wannan bayanin za su ce ai ba san sa ake ba, kawai su ba da aikin su wa Carrick shikenan. Yasa nake maka Man U ne ma suke ba 'yan wasan damar su wannan bayanin duka, su suke gaya musu ku faɗa, saboda shi muke so ba don ake ai kuna jin daɗin aiki tare da shi. Lokaci na ƙarshe da suka ji daɗin aiki tare da mai horaswa suka yi ta irin wannan bayanin, Ole Gunnar Solskjaer yanzu ina yake? An kore shi saboda ba a haifi ɗa mai ido ba, ba shi da ƙwarewa. Haka zalika shi ma wannan bai da ƙwarewa, sai dai kawai ya sake jiki ya ce Fernandes ka je ka yi bala'i. Ƙwarai kuwa. To shi wai ƙoƙarinsa shine ya fito da, ba ma ya fito da nagartan, a'a, yana ƙoƙarin amfani da nagartan 'yan wasan ne kawai a lokacin da suke taka wasa. Kowa nagartansa kawai sai a ce maka je fili ka buga iyawanka. A wannan ƙwallon zamanin yanzu ku fara buga gasar zakaru, nan ne za ku gane kowa ba iyawansa yake bugawa ba, har da iyawan mai horaswa tana tasiri. Manchester United ɗin yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ta shirya tsaf Domin yin amfani da sabbin rigunan ta na kakan wasa mai zuwa a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier a filin wasa na Old Trafford da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton kafin ƙarshen kakan wasa ta bana. Yace ku saka rigunan mu gani, in ba su kyau ba za mu gaya muku. In sun kyau kuma kun sani ba wanda zai riga mu faɗa. A to, ba tare da ɓata lokaci ma kuwa, a daidai wannan lokaci na kawo ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta, za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.